Babu wata tangarɗa ko kuma rarrabuwar kai tsakanin Shugaba Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima, kansu haɗe yake. Wasu daga cikin kalaman jigon jam'iyyar APC Mustapha Salihu kenan bayan arangama ko hargitsi da ya tashi a yayin taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a yankin Arewa maso gabas da ya gudana a ƙarshen mako a Gombe. Sai dai mataimakin shugaban jam'iyyar APC ya bayyana cewa Shugaba Bola Tinubu na da iko a kundin tsarin mulki na zaɓar mataimakinsa a zaɓen 2027. Mustapha Salihu, wanda dandazon mahalarta taron suka nemi masa a ture bayan da ake zargin yaƙi faɗin sunan mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima a jawabin da ya yi na goyon bayan Shugaba Tinubu, ya sha da ƙyar a hannun waɗansu fusatattun mahalarta taron a Gombe. A cikin shirin Politics Today na gidan talabijin na Channels, Salihu Mustapha ya jaddada kalamansa cewa babu batun tikitin haɗaka a lokacin zaɓen fitar da gwani na jam'iyya. Ya ƙara da cewa ana zuwa wannan gabar ne bayan jam'iyya ta samar da ɗan takara. Jigon jam'iyyar APC ya ce ɗan takarar shugaban ƙasa ne kawai ake fitarwa, kuma yana da cikakken ikon zaɓar wanda zai zama mataimakinsa bayan ya zama ɗan takarar jam'iyyar. Ya jaddada cewa ko da yake ana gudanar da tuntuɓa tsakanin 'ya'yan jam'iyya da masu ruwa da tsaki, amma hukuncin ƙarshe yana hannun ɗan takarar shugaban ƙasa ne kaɗai. Yayin da yake magana kan rikicin da ya ɓarke a ranar Lahadi, Salihu Mustapha ya musanta zargin cewa ya yi watsi da Kashim Shettima da gangan a cikin jawabin nasa. Ya ce ɓangaren jawabin da ya yi wa mataimakin shugaban ƙasar yabo an gabatar da shi ne kafin rikicin ya fara. Mustapha Salihu ya yi watsi da jita-jitar cewa akwai saɓani tsakanin Shugaba Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima, yana zargin waɗansu masu neman dama da ƙoƙarin haddasa rikici a cikin jam'iyyar. Ya buƙaci mambobin jam'iyyar da al'umma da kada su yarda da abin da ya kira jita-jitar da aka ƙaga da ke yawo a kafafen sada zumunta dangane da dangantaka da ke tsakanin Shugaba Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.